Mu taba mu ga komai ya faru, Allah kai mana maganinsa.
A yayin da cin hanci da rashawa da yaudara suka mamaye zukatan al'umma, handama da babakeren mutum ɗaya tallin tal ya zama barazanar rugujewar ƙasa mai zaman kanta. Alhaji Tanimu, hamshakin dillalin man fetur da ke amfani da damarsa domin cin karen shi ba babbaka. Sai dai shi tallafin man fetur ya dagula waƙa ci waƙa tashin da ke barazanar wa 'yan ƙasa. Turka shi mai zai faru? Fata na gari. Wasan kwaikwayo na rediyo wanda zai warware mai saurare zare da abawa tare da baje hakikanin al'amari a faifai gami da turka-turkar siyasa da mulkar jama'a tare da yadda al'ummar ke kan tafi da 'yancinsu. Shin ya za ta kaya idan uban handama da babakere na muduka ya tsare madafin iko? Ku kasance tare da wannan kasaitaccen shiri irin shi na farko mai ɗauke da darussa da labarin Alhaji Tanimu, mutumin da zai iya komai don cimma muradin shi, kama daga rayuwar birni da karkara zuwa turka-turkar shugabanci. Wasan kwaikwayon Fata na Gari na ɗauke da feɗe biri har wutsiya ga mai saurare. Kada ku sake a baku labarin wannan wasan kwaikwayo mai cike da darussa da kuma ilmantarwa wanda yanzu haka yake gudana a tashoshin dukkanin FM da ke faɗin Najeriya. Kada ku bari a baku labarin shirin wasan kwaikwayo na Fata na Gari. Fata na Gari, Hausawa suka ce lamiri.
Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan. Al'amarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin